Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a babban birnin tarayya Abuja ta nemi a dawo da kwafin shari'ar da ta bayar wa jam'iyyar NNPP da kuma ɗan takarar gwamna na jam'iyyar NNPP, wato gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa kusakurai da suke cikin wannan kwafi na shari'ar. Tun jiya ne dai bayan fitar kwafin shari'ar da aka gudanar tsakanin jam'iyyar NNPP da kuma jam'iyyar APC mai mulki a faɗin ƙasa da kuma jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar Kano, wacce ta yanke tsakanin Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, da kuma ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda dama tuni 'yan ƙasa da masana shari'a suke ganin akwai ƙalubale da kusakurai a cikin shari'ar da aka gudanar kuma aka yanke a ranar 17 ga wannan wata da muke ciki. Jam'iyyar NNPP da ɗan takarar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma al'ummar jihar Kano ba su ji daɗin yadda aka yanke hukuncin ba, inda suka duƙufa wajen addu'o'i Allah ya bayyana musu da gaskiyarsu ya karɓo musu haƙƙinsu. Sai dai a jiya ne bayan da jam'iyyar NNPP da kuma lauyoyin jam'iyyar NNPP da na gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf suka tsaya dako da kuma jira a kawo musu kwafi na shari'ar da aka yanke, sai kuma ga shari'ar ta fito kamar yadda aka yanke, kamar kuma yadda jam'iyyar NNPP ɗin suka yi tsammani, inda suka ga cewa lallai kotun ɗaukaka ƙara da ke zaman mata a birnin tarayya Abuja ta ce lallai wanda ya shigar da ƙara shine ya yi nasara, kuma ta rushe wancan hukunci da kotun tribunal ta yi, wato kotun sauraron ƙararrakin zaɓe a jihar Kano. Sannan ta ƙara ba da tabbacin cewa lallai wanda ya nasara shine wanda ya shigar da ƙara, wato gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP. Sannan kuma ta kori appeal guda uku da aka yi, sannan kuma ta tabbatar da cewa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, domin kuwa shine ya ɗaukaka ƙara kuma shine ci zaɓe. Kana kuma jam'iyyar ta ba da tabbacin cewa wajibi ne ɗan takarar jam'iyyar APC, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, zai biya wanda ya ƙara kimanin kuɗi naira ɗaya har naira miliyan 1 domin ɓata mai lokaci da yi. Sai dai a yayin yanke hukuncin da kotun ta yi, ba ta yanke hukunci akan wannan ba, sai kuma aka ji ta yanke hukunci akan wancan. Sai dai kuma bayan fitar takardu da kuma kwafin shari'a, an tsinkayi wancan shafi inda ya ba da tabbacin lallai sai jam'iyyar NNPP da ɗan takararta sun biya gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf tara har ta naira miliyan 1. Sai dai tuni jama'a sun shiga zulumi tare da ruɗani, shin a ina aka haihu a ragaya? Tunda fara dai kotun ne ta fitar da wancan kwafi na shari'a ta bayarwa lauyoyin da suka kasance su ne suka kare gwamnan Kano da kuma jam'iyyar NNPP. Sai dai a yanzu haka a wannan rana, a wannan yammaci, kotun ɗaukaka ƙarar ta buƙaci lallai lallai lauyoyin jam'iyyar NNPP da kuma jagorori su dawo da wancan kwafin shari'a da aka ba su, domin kuwa kotun ta tabbatar da cewa akwai kusakurai a ciki. Sai dai kuwa tuni lauyoyin suka ba da tabbacin ba fa za su dawo da wancan kwafin shari'a ba, don haka za su ci gaba da bibiya kuma da ɗaukar ƙara. Sai dai dama idan ba ku manta ba, a safiyar yau ne wato Barista Abba Hikima Fagge ya ba da tabbaci, sannan kuma ya ce kar fa a tsaya ruɗani akan takardu, ya kamata a ɗaukaka ƙara kafin lokaci ya ƙure. In ya so sai a ɗaukaka ƙara da waccan hujjoji da kuma wancan takardu da ake ganin sun shigo da ruɗani. Dama kuma tuni al'umma suna ganin cewa ɗan takarar jam'iyyar APC, wato Dr. Nasiru Gawuna, ba shine ci zaɓe ba, amma tunda jam'iyyar APC ta koma sai dai ta ƙwata wa mutum mulki ta kuma murɗe wanda ya ci a matuƙar tana buƙatar haka. Lallai shi yasa suka sako gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin a gaba domin tabbatar mai da cewa ba shi da kowa a sama, inda kuma talakawan jihar Kano suke ganin cewa ba su ji daɗi ba. A 'yan kwanakin nan gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin yana ci gaba da samun masoya lungu da saƙo akan wannan lamari. Yanzu dai haka kotun ɗaukaka ƙarar ta buƙaci wajibi ne jam'iyyar NNPP da kuma lauyan jam'iyyar NNPP su dawo da kwafin shari'ar kamar yadda kotun ta buƙata. Sai dai wannan kuma ya sa jam'iyyar APC a ruɗani, inda wasu jigajigai a jam'iyyar APC suka ce ba su ji daɗin yadda kwafin shari'ar ya fita ba.